Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirinmu na baya, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Asma'u ke jiran dawowar Hamid. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora da yarda Allah. Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, hanya ƙwaya ɗaya tak da za ta ba ku damar sanin cewa mun ɗora sabon shirinmu. Za ku iya liking, sannan kuma ku yi sharing, ku aje mana kuma tsokaci a akwatin aje saƙo. Za mu mayar muku da amsa da yardar Allah. A hankali ta turo ƙofar falon tamkar wadda ke sanda. Idanunsa ya ɗago daga saman sikirin ɗin sistem ɗin da yake aiki a kai. Ƙwayar idanun shi wanda suke cikin farin gilashi da yake aiki da shi lokaci zuwa lokaci idan zai jima yana kallon sikirin ta fito tarwai. Sai dai ta ɗan yi ja kaɗan gami da lumshewa saboda gajiya da kuma bacci da yake ji. A hankali ta janye tata ƙwayar idanun kamar yadda shi ma ya yi ya mai da kan sikirin ɗin. Cikin muryarta mai sanyi ta yi sallama tana takowa cikin falon. Tun ɗazun ya shigo don shi bai ma zauna ba a falon. Bayan sun gama cin abinci ya yi wa Anni sallama ya ce yana da aiki da yawa yau. A can ya barta tana jin chapter su Haidar tana kwasar dariya a ciki. Ta sake sosai yau saboda Rahma bata nan, ta tafi gidan ƙanin Anni za ta musu kwana 3. Zo, ta ji ya faɗa sanda take shirin gifta shi. Sai ta dawo da baya ta samu waje nesa kaɗan da shi ta zauna bayan ta naɗe ƙafafunta a ƙirjinta ta rungume su kamar wata 'yar mage. Bai ɗago ba har sai da ya kammala tura wani saƙo sannan ya rufe kwamfuta ɗin ya zara gilashin fuskarsa ya sa hankacif ya goge idanun shi. Sannan ya dube ta. Kusan a tare suka kalli juna, kowa kuma ya janye idanun shi. Bai san me yasa sau da dama sukan kalli juna lokaci guda ba su kuma janye lokaci guda. Me babban burinki yanzu a rayuwa? Ya jefo mata tambayar kai tsaye. Shiru ne ya ratsa ɗakin tamkar ba kowa a ciki. Ya kafe ta da idanu yana karantar ta. Yayin da ita kuma take kallon tafin hannunta. Tana matsawa kamar wadda yake wa ciwo. Abu biyu shi yake mata kai kawo a rai. Burinta na farko a duniya ta samu kusanci, yarda da aminci na mahaifiyarta. Burinta na biyu shine ta samu ilimi mai zurfi, ilimin da zai sauya ta, ya zame wa rayuwarta garkuwa. Karatun da ta yi har yanzu bata ji ta ƙoshi ba, har yanzu tana da ƙishirwarsa, har yanzu bata jin ta cimma gaci. Mahaifiyata, ina da burin na ganni ni da ita tamkar kowace 'ya da uwa. Sai ta yi shiru tana haɗiyar zuciya kaɗan-kaɗan, tana son danne mikin da ya taso mata. Bayan wannan fa, karatu. Shiru ya sake yi yana nazari kafin daga bisani ya jawo wata fefa ya ɗan yi rubutu ya ninke ta. Good, kina da zaɓin makarantar da kike so? Kai ta kaɗa. Duk wadda na samu ina so matuƙar dai makaranta ce. Kai ya jinjina na tsawon wasu mintuna kafin ya ce, "It's okay, za ki je Wudil?" Kai ta yi jinjina ita ma da sauri, murmushi na ƙwacewa daga fuskarta. Ganin mafarkinta na nesa na shirin zuwa kusa, burinta na gab da cika. Ba damuwa, ya faɗa ta sigar da ke nuna ya sallame ta. Da hanzari ta miƙe ta yi ɗaki cike da farin ciki ta dira saman kafet ɗin da ke gefe guda wanda ta maida shi makwancinta, don ko da wasa ba ta taɓa hawa gadon shi ba. Murna take sosai ita kaɗai a ɗakin, ba dan dare ya yi ba da ba shakka sai ta kira Aliya ta shaida mata, don ba a ɓoye wa abokin kuka mutuwa. Sai da ta gama dararta sannan ta soma sauya kayan jikinta zuwa na bacci masu kauri da taushi. Ta saka ɗan ƙaramin hijabin da take kwana da shi wanda iyakarsa ƙirji, ta shiga toilet ta ɗaura alwalar kwanciya bacci. Jan hankali a nan shine yana da kyau mu kasance cikin alwala a duk sanda za mu kwanta bacci. Domin hakan ba ƙaramin kariya ba ce a gare mu daga sharrin shaiɗanun mutane da kuma shaiɗanun aljanu. Ba ma lokacin bacci ba kawai, a wunin mu gaba ɗaya yana da kyau mu dinga zama da alwala. Allah ya yi mana tsari ya sa mu dace duniya da lahira. Amin summa amin.
Tana zaune tana karanto addu'ar bacci ta ji ana knocking ƙofar, sai a sannan ta tuna bata rufe su ba. Tsuru-tsuru tai da ido. Ita bata yi magana ba, haka nan bata miƙe ba. Jin shiru yayi yawa ya sanya shi turo ƙofar ya dube ta yana kau da kai. I'm sorry, zan ɗauki blanket ne. Sai kuma ya dawo da kanshi inda ya ganta. Zai magana sai kuma ya fasa. Ya isa ma'ajiyarsu ya ɗauki ɗaya haɗi da filo sannan ya ce, "Me yasa kika zaɓi kwana a ƙasa?" "Babu komai," ta faɗa a sanyaye. Bai ce komai ba ya juya ya fice daga ɗakin. Ta ƙarasa addu'arta ta koma ta kwanta ranta fari ƙal idan ta tuna batun ci gaba da karatunta. Ƙarfe 6 na safe ta gama shiryawa tsaf cikin lafaya. Ta naɗe jikinta sosai, kamalarta ta fito. Fatarta da ta sake kyau da ƙyalli sakamakon isasshen hutu ta sake bayyana sosai cikin kalar tufafin da ke jikinta. Ranta fari ƙal, yau ita ɗaya ta san farin cikin da take ciki. Duk zumuɗi ya cika ta sakamakon screening da za ta Wudil. A haka ta fito falon ta tadda shi tsaye yana kurɓar ruwan ɗumi a kwaf, wanda sabon shi ne hakan duk safiya kafin ya ci komai, don yana wanke duk wani system na jikin mutum tare da inganta lafiya. Ido ya ɗan zuba mata ganin yadda take ta faman zumuɗi, fara'arta fuskarta ta fita koyaushe, wanda hakan ya sake bayyana mishi irin yadda take ƙaunar karatu a rayuwarta. Gaida shi ta yi ya amsa, ta ci gaba da tsayuwa tana jiran jin me zai ce. Sai da ya gama shan ruwan sannan ya aje kwaf ɗin. Ban sanarwa da Anni ba, ban san ya za ta ɗauki zancen ba. Duk sai ta ji ɗaukinta ya tsaya, kuzarin da ta fito da shi ya ragu. Dan soma takawa yayi ya nufi ƙofa a sanyaye ta bi bayan shi. A falo suka tadda Haidar riƙe da mukullin mota kamar yadda Khalifa ya tsara shi zai kai ta. Da alama magana suke da Anne. Duban su take har suka ƙaraso cikin falon. Aisha ce ta soma gaida ta sannan Haidar ita ma ya gaida ta. Daga bisani ta koma gefe ta lafe tana ji suna gaisawa da Khalifa. Me za su yi a Wudil da safiyar nan? Screening za su. Zan miki bayani Anne. Screening? Ta maimaita tana ɗan yin shiru kamar mai nazari. Kaɗa kai tai daga bisani sannan ta ce, "Haka za ku tafi kenan ba ku karya ba?" Agogo Haidar ya duba sannan ya ce, "Za mu karya a hanya, kar mu ɓata lokaci. Amma ban sani ba ko anti za ta ci wani abin." "Na ƙoshi," ta faɗa da sauri, wanda har hakan ya sanya Khalifa waiwayowa ya dube ta. Yayin da Anni ta saki murmushi saboda ta karanci zumuɗin da take wa tafiyar, duk da bata gama fahimtar tafiyar ta meye ba. "Allah ya kiyaye hanya, sai kun dawo," Anni ta faɗa tana juyawa suka fice. Khalifan na jawa Haidar kunne kan tuƙin ganganci. Dubanta ta dawo da shi kanta. Filan da ke saman kujerar ya janye mata alamun ta zauna. Babu musu ta zauna ɗin, tana haɗe hannayenta waje ɗaya. Shi ma ya zauna daura da ita, kansa na ɗan kallon ƙasa. "Ki yi haƙuri Anni, na so mu yi maganar da ke kafin wannan lokacin, amma na sha'afa saboda yawan hidimomin da ke shigo min. Na samu wata dama ne daga wani kamfani da ke da reshe a mafi yawancin ƙasashen duniya. To amma wannan dama da ci gaba da za su tabbatar min ba har sai na sake ƙaro karatuna, wanda hakan zai zame min kamar jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Zan kai wani mataki mai girma cikin reshensu da ke ƙasar nan. Sannan namu kamfanin zai sake samun ci gaba da ɗaukaka da yardar Allah. Karatun duka zai ɗauke ni tsawon shekara 2. Mun ɗauko Humaira daga ainihin inda suke riƙonta don mu sama wa rayuwarta nutsuwa, jin daɗi da kuma ci gaba. Sai na tattauna da ita game da meye burinta. Ta sanar min karatu ne. Hakan ya sanya na yi tunanin me zai hana na maida ta makaranta yadda take da buƙata. Na ba ta zaɓi, ita da kanta ta zaɓi waccar makarantar, tun da dama can ta cike fes take so. Dalili kenan da yasa na tura ta can ɗin. Amma na san hakan bai kamata ba. Ya kamata na fara yin magana da ke kafin duka na yanke waɗannan abubuwa." Kai ta jinjina, ta tabbatar duk abin da Khalifa zai yi yana zurfafa tunaninsa kafin yanke komai. Hakan baya aiwatar da komai sai da dalili. Sannan tun da suke ita da shi bai taɓa yanke wani hukunci ba tare da ya shawarce ta ba. Bai kamata dan an samu akasi wannan karan ta manta baya ba ta tuhume shi. Tun da har haka take so babu damuwa. Allah ya ba da sa'a ya taimaka. Sai dai kai ɗin kar ka manta cewa da da yanzu ba ɗaya ba ne. Za ka tafi har tsawon shekara 2, wata uwa duniya zan dinga zuwa duk sanda aka samu chance. Shiru ta sake yi sannan daga bisani ta ce, "Shikenan, amma dai ka yi ta istikhara ka bar wa Allah zaɓinsa. Idan alkhairi ne dukkan abubuwan da ka zayyana, Allah ya tabbatar da su. Idan babu alkhairi kuma ina roƙon Ubangiji ya yi maka musaya da mafi alkhairi. Sannan ka yi shawara da matarka. Amin ya Allah Anni, na gode. Allah ya ji ƙan magabata. Amin amin. Zan shiga ciki, ina son na sake hutawa kafin 10 na wuce ofis. Allah ya nuna mana. Har ya miƙe ya soma taku ta kira sunan shi. Dawowa yayi da baya ya zauna hannun kujerar da ya tashi a kai. Khalifa, na baka shawara? Cikin mamaki ya ɗaga kai yana duban Annan. Lafazin nata ne ya ɗan bashi mamaki, kai ta kaɗa. Ƙwarai kuwa shawara, domin kuwa abin da ya shafi rayuwarka ne kai kaɗai. Sai ya samu kanshi da kaɗa kai. Ka riƙe Aisha da kyau, don ina tsammatar ita ɗin matar aure ce ta gari, irin wadda kowanne namiji yake so. Iya abin da ta faɗa kenan ta ja bakinta ta tsuke. Ya tabbata ta faɗi hakan ne ta bar mishi sauran ya je ya yi nazari a kai. Insha Allahu. Kawai ya faɗa, ya yi mata godiya, ya miƙe ya fice. Har ya nufi sashensa sai ya sauya akala zuwa sashen su Haidar. Ya tura ƙofar ya shiga, ya ratsa falonsu sai ya wuce ɗakin Mus'ab. Yana kwance ɗaiɗai saman abin sallah yana kwasar bacci abin shi. Da alama yau bai je masallaci ba, a ɗaki yayi sallah. Hannu Khalifa ya sa ya ɗaka masa duka a ƙeyarsa. Miƙewa yayi a zabure, da har zai soma masifa ga zaton shi Haidar ne, sai kuma ya ga Khalifa tsaye a kan shi. Hannayensa harɗe a ƙirji yana duban shi. Kai ya sadda yana gyara zaman shi. Wato duk faɗan da nake maka kan sallah bisa jam'i, baka ji ba ko? Ƙeya ya soma sosawa cike da jin nauyi da kunya. Wallahi ya Kali, shut off. Ka san muhimmancin sallar asuba da jam'i a masallaci kuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ka ga sallolin nan guda biyu su ne mafiya nauyi akan munafukai, suna yi wa munafiki wuya da nauyi, sallar asuba da isha'i. Sannan ya sake da cewa mutane sun san me yake da mutane sun san me yake cikin su, da sun zo musu ko da da jan gindi ne. Ka shiga taitayinka, kar ka sake ka shiga sahun waɗancan mutanen. Annabi sallallahu alaihi wasallama
A lokacinsa ya ce, ba don mata da yara da ke cikin gidajen waɗanda ba sa halartar sallar asuba ba, da ya umarci wani ya ja mutane sallah, shi kuma ya ɗauki itace ya zagaya gidajensu ya kunna musu wuta. Ibn Ummu Maktum mai yi wa Annabi kiran sallan farko makaho ne, ya nemi uzuri wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ba shi da ɗan jagora, sannan hanya akwai kwazazzabai, shin ya iya zama a gida ya yi sallar asubar shi? Har Annabi ya ba shi dama ya zauna, har ya tafi ya yi kiran shi ya dawo, ya tambaye shi daga gida yana iya jiyo kiran sallah? Ya ce masa eh. Ya ce to lallai lallai dole ya taho masallaci ya halarci sallah cikin jam'i. Sai kai da baka da wani uzuri sai ka kai 12 na dare kan waya, 1 na dare ka kasa tashi sallar asuba, wace hujja za ka gaya wa Allah? Sosai jikinsa ya yi sanyi, a hankali ya ce, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba ya Khalifa, na yi alkawari. Ka kiyaye, kar na sake ganin irin haka ya faru. Kada na sake zuwa masallaci ban ganka ba. Insha Allahu, ya faɗa cikin nadama. Ka tabbatar ka fito ƙarfe 10 za mu fita ne da kai. Haidar ya wuce wuri. Kar ka sake na riga ka fitowa. Ya faɗi yana buɗe ƙofar fita daga ɗakin. Insha Allahu yaya. Da haka ya fice zuwa nashi ɗakin. Ko da ya shiga ya cire jallabiyar jikinsa ya kwanta don ya sake rintsawa sai ya kasa. Maganganun Anni ke dawo masa, ya kasa gane ina ta dosa. Duk wata kulawa da ya yi alkawari yana baiwa Aisha, ba wata takura cikin rayuwarta sam. Ya kasa gano komai, haka bacci ya ƙi ɗaukarsa. Ya kasa gano komai, haka bacci ya ƙi ɗaukarsa. Dole ya haƙura ya miƙe ya sauya kayan jikinsa zuwa wanda yake amfani da su idan zai shiga gym ɗin shi, ya fice zuwa ɗakin motsa jikin. Kwance take saman doguwar kujerar falonta tana kallo. Tun ɗazun ta aika direban gidan tare da Hamid zai taho mata da shawarma don ita take kwaɗayin ci. Sai dai ta tashi babu kuɗi a hannunta. Kasancewar ko ₦5 Hamid bai taɓa bata a hannunta ba. Hakanan ko cefane aka yi zai bi ba'asin ragowar canjinsa. Kuɗinta da ke akawunt ɗinta take so ta je ta cira a ATM saboda kwata-kwata bata saba zama babu kuɗi a hannunta ba. Bata san babu ba sam. Umminta ta tsaya mata, bata taɓa neman abu ta rasa ba. Har gwara Daɗi wani lokacin yakan hana ta ko ya bata ba yadda ta buƙata ba. Ƙalubale gare ku iyaye.
Ba wai burgewa ba ce a ce komai yaro ya nema sai ka bashi. Irin haka akwai matsala mai yawa a rayuwar yaro. Ba ka da tabbas na cewa za ka ci gaba da rayuwa da shi har abada. Ko da ka ci gaba ɗin, ba ka da tabbacin za ka dawwama cikin wadatar da za ka dinga yi masa duk abin da yake so. Irin haka takan fara ne tun daga sanda yaro yake ƙarami. Ba ni 5, ba ni 10, ba ni 20. Ran da biki bashi ba ya zauna ya yi ta yi miki kuka. Ba za ki bar shi ba ya ci gaba da kukansa har ya haƙura, saboda ya gane ba duk abin da kake so kake samu ba. A'a, sai ki ce ya ishe ki da kuka, ungwani ka bar ni na huta. Daga ranar ya gane haka, duk ran da kika hana shi kuka zai saka miki har sai kin bashi ɗin. Ɗiya mace 'yar gidan wani ce, idan ta saba duk abin da ta buƙata za ta samu. Kina da tabbacin wanda za ta aura haka ne, kina da tabbacin za ku rayu tare, ki ci gaba da yi mata yadda take so. Don Allah iyaye, mu yi ƙoƙari mu gyara. Kaza tana taka ɗanta ne ba don ba ta son shi ba, a'a, saboda ta koya masa darasin rayuwa. Yana kukan baki so, baki jin daɗi har cikin ranki, amma sai ki danne don ki koya masa lallai abin da kike so shi za a yi, ba abin da shi yake so ba. Allah ya shirya mana zuri'a baki ɗaya, amin. Direba ɗin ne ya yi sallama, hannun shi riƙe da baƙar leda wadda take ta maiƙo. Miƙewa ta yi daga kwancen da take, ta zauna sosai tana yatsuna gami da cewa miƙo. Ya ƙarasa ya miƙa mata, dariyar mugunta fal cikinsa yana dannewa. Buɗewa ta yi, maimakon shawarma sai ta hangi wainar fulawa wadda ko wadataccen manja babu a ciki bare albasa. Wurgi ta yi da ledar cikin fushi. Me wannan Malam Zailani? Wannan wane irin iskanci ne da rashin mutunci? Na ce shawarma ka kawo min wainar fulawa a ƙanƙandare. Cikin kwantar da murya ya ce, Hajiya, ba laifina ba ne. Wallahi Allah muna cikin tafiya da shi muka biyo ta wani layi ya ga ana soyawa. Da kansa ya ba da umarnin na tsaya na je na siyo miki. Ita kanta yarinyar da ganin motar har kyautawa ta yi, ta sako gyara. Miƙewa ta yi cikin fushi ta soma zazzage shi da masifa kamar za ta cinye shi ɗanye ko kamar shi ya yi mata. Sake kwantar da murya ya yi duk da dariya na cinsa a ciki. Wulaƙancin da ta taɓa yi masa nan har yanzu bai manta ba ya ce, haka za ki haƙuri Hajiya ki ci. Tunda duka da wancan da wannan ɗin duk dangin fulawa ne. Malam Zailani, ka tashi ka fita ka bani wuri tun ban zagi uwarka ba. Hannu ya sa ya rufe bakinsa cikin tsananin mamaki don bai zaci izgilancin nata ya kai har nan ba. Allah ya baki haƙuri, ya faɗa yana miƙewa gami da ficewa daga ɗakin. Komawa ta yi saman kujera ta zauna kamar za ta saka kuka tsabar baƙin ciki. Bari daɗi ya aiko min da kuɗin da ya min alƙawari. Na ga wanda ya isa ya hana ni cin abin da raina ke so. Gaba ɗaya Hamid ya sauya kamar ba shi ba. A baya duk abin da ta ce masa tana buƙata ko na miliyan nawa ne yi mata yake babu musu. Sai gashi yanzu biyar tashi sai ta yi da gaske take ci. Hatta da ci ma ya soma canja musu. Dan shi ba kasafai ma ya fiye cin abincin gidan ba. Sam yadda ta ɗauki auren ba haka ta same shi ba. Ta zaci wata sabuwar duniyar za ta ɓalle. Ta ɗauka cewa rayuwar 'yanci ce fiye da ta gidansu. Jin daɗin zaman lafiya da kwanciyar hankali da ya ninka na gidansu. Rayuwar kece sa'a da tserewa sa'a. Sai gashi komai yana zuwa mata a baibai. Ko ya Aisha tunatan da ta yi sai dariya ta ƙwace mata. Hala ita ma tana can tana karɓar nata gashin. Ita da aka aure ta ma ba so babu ƙauna. Aka aure ta ba tare da an shirya ba. Tana tsaka da wannan ɓacin ran ta ji nokin. Kafin ta ba da izini an turo an shigo. Yayyan Hamid ne guda biyu da ƙannen shi su uku duka mata. Da yake su biyu ne maza a gidansu shi da ƙaninsa. Hakanan ta aro fara'a ta ɗora wa fuskarta. Kana gani ta san bata saba hakan ba. Haka yake don bata da experience na yadda ake taryar baƙo. Kujerun suka samu suka zazzauna suna bubbuɗe hanci da ƙarewa gidan kallo fes. Aka rasa wanda zai fara gaida wani. Su suna ji da girman kai yayin da ita kuma bata sanya ake wa baƙi ba idan sun zo. Dan a gida abin da ta sani shine ta ƙwala wa mai aiki ko Aisha kira ta kawo lemo da ruwa wani lokaci da abinci. To yau mai aikin nata tunda ta tafi gidan ƙanwar babanta bata dawo ba tun safe. Kusan tare suka fita da Hamid, ita kuma tana ƙiuyar tashi. Ko da ta tashin ma ba su da wani abin a zo a gani. Ruwanta ne da ta siya katan uku take sha, ba kuma za ta iya ba su ba. Sai lemon da Hamid ya shigo da su jiya ƙwaya uku, ya ce mata kuma nashi ne kar a taɓa masa. Tana jin girman kan ta taɓa masa don kai ya raina ta, shi yasa ko kallonsa ba ta yi ba. Wace iriyar mace Hamid ya aura ne?
Wadda bata iya gaida mutane ba. Babbar yayarsu ta faɗa tana yatsa na baki. Kallonta Asma'u tai, sai a sannan ta gane cewa ita ce babba a gidan. Dole yasa ta ce mata ina yini. Ita kaɗai ta amsa da ƙyar. Aka ci gaba da kallon kallo da zaman kurame. Kowa da abin da yake ji da shi cikin ransa. Ƙaramar ƙanwarsu ce kuma autarsu, wadda aƙalla ta kusa shekara 15, ta saka kuka tana cewa, tun a hanya nake jin ƙishirwa maman Salima. Kika ce na bari mu iso. Gashi mun iso ɗin kuma ban ga alamun ruwa ba. Ki ba mu ruwa tunda sai mun roƙa. Wadda daga ita sai autar tasu ta faɗa. Miƙewa autar tasu tai tana cewa ta bar shi, idan ma ba za ta bani ba ai na san kicin ɗin tunda gidan yayana ne. Ta faɗa tana nufar kicin ɗin Asma'u. Take zuciya ta ciwo Asma'un, ta miƙe da hanzari ta janyo ta tana cewa ba na ɗaukar raini ko rashin kunya. Kar ki kuskura ki shigan min kicin ba da izini na ba. Idan kina takamar gidan wanki ne, me ya ajiye a gidan? Wani abin arziki yake bani? Salati babbar yayar ta saka sanda auta Ramla ta saki kuka. Lallai Hajiya ta zo ta gane ma idanta ɗan gidan butulu. Tun daga aurenki har kawo ki gidan nan kike lankwame dukiyar da ko mahaifiyar da ta haife shi bata ci ba. Shine yanzu zaki bi shi da sharrin bai aje miki komai ba. Ku tashi mu tafi maza kafin mu ma ta jefe mu da wani sharrin. Tana nan tsaye har suka gama ficewa daga falon. Ta bi su ta ɓame ƙofar ta, ta tsaya tana mai da numfashi gami da tambayar kanta me ya haka ne. Sai ta dafe kanta tana son gane me hakan yake nufi. Wai dama haka rayuwar auren take ne wai? Wannan shine jin daɗin da Hamid ya daɗe yana mata daɗin bakin yayi mata tanadin shi. Kuka ta saki ta sake ɗaukar wayarta tana neman layin momin. Sai dai cikin rashin sa'a a kashe wayar take. Haka ta zauna ta ci kukanta. Daga bisani ta haura sama ta yi wanka saboda gumi da ta yi sakamakon yanayin zafin da aka shiga. Dan gidan babu wuta, haka nan injin ɗinsa baya kunnawa sai ya dawo gida. Shi ma na iya mintunan da zai zauna a falo ne, da ya tashi yin bacci zai kashe ya yi kwanciyarsa. A sanda take zuwa ganin ginin gidan ya nuna mata kayan haɗa sola inverter, amma daga baya bayan sun tare suna tsaka da amarci ya kwashe ya saida, ya ce babbar wannan zai saka. Gashi yanzu aƙalla watanni 3 ba ita ba dalilinta, babu ma wannan maganar. Mutumin da duk wani alatin rayuwa ya janye shi daga gidan sai abin da ba a rasa ba, wanda ba zai iya rayuwa babu shi ba. Falon ƙasan ta sake dawowa bayan ta gama wankan, ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Yunwa take ji, ta kasa cin komai. Allah ya taimake ta aka kawo nefa. A nan ta kwanta sosai, iskar AC na kaɗa ta, tana jin daɗin iskar, duk da zuciyarta a cunkushe take. Tana ta son ta lalubo dalilin sauyawar Hamid amma ta rasa. Tana son ta san shin dama tun ainihinsa haka yake ko kuma sauyawa yayi. Kana kallon shi ka san a fusace shigo falon yana wani ɗaɗɗaurewa yana cin magani. A baya farkon fara hakan sanda bata saba ba. Duk sanda ya shigo ɗin takan aje girman kanta ta bi shi ta rusuna masa tana neman jin ba'asi da lallashi yana fuffurjewa. Daga bisani ita ma ta watsar ta nuna masa sam ita fa ba haka aka raine ta ba, bata saba ɗaukar wulaƙanci ba, ba a saka ta sai dai ita ta saka. Idan ta nema dole ta samu. Yadda ta tsara haka ake aiwatarwa, abin da shi kuma yake kallon shi a matsayin shi da babu duk ɗaya. Har ya wuce ya so mu taka matattakala ya dawo da baya yana dubanta. Na lura iskancinki da rashin mutuncinki ƙara gaba yake. Ta kai ma ban isa ke min sannu da zuwa ba ko? Banza ta yi da shi kamar bata ji me ya ce ba, sai ma gyara kwanciyarta da ta yi. Kai ya kaɗa ya haye sama, ta bi shi da kallon banza ta ja tsaki. Gaba ɗaya auren da shi Hamid ɗin kansa ya fice mata a rai. Minti 40 ya sake saukowa, ya sauya kaya da alama wanka yayi. Duk sanda ya dawo haka yake yi, daga ya ci ya ƙoshi zai sake fita, ba za ta kuma ganin sa ba sai 11:30 ko 12 na dare. Ina wainar fulawar da Malam Zailani ya kawo miki? Tana shara. Ta ba shi amsa cikin gadara. Sosai ya ji wani irin ɓacin rai ya kama shi. Shi za ta yi wa almubazzaranci bayan kuɗi ya saka ya siya mata? Ina abinci na? Sai a sannan ta dube shi. Mai dafawar ai kafi kowa sanin bata nan. Tunda kai ta tambaya sanda za ta fice yawonta. Sai tana nan zan ci abinci a gidana? Miƙewa ta yi ta zauna sosai don dama kula take da shi. Ta dube shi sosai. Eh mana, me ya amfaninta? Ke nake aura ko ita? Baiwar uwarki ce ita da kullum ita za ta dinga dafa muku abinci? Sosai lafazin nashi ya bata mamaki. Yau ita Hamid ya zaga kan shi tsaye ba wani damuwa kamar ya zagi banza. Baiwar uwata, idan ita ɗin ba baiwar uwata ba ce ni baiwar uwarka ce?
Ko yarjejeniyar da muka yi kenan da kai kafin aurenmu, ka wargaza komai, ka saɓa duk wani al. Bata samu damar ƙarasawa ba ya kashe ta da mari, sannan ya nuna ta da yatsa. Kin tabbata cikakkiyar mara tarbiyya, wadda ba a koya mata tarbiyya ba daga gidansu. Uwata zaki zaga? Tun kafin mu dawo gidan nan labarin wulaƙanta min ƴan uwa da kai ya iske ni. Da kike zancen na karya duk alƙawarin da na yi, an gaya miki ban san dan me kike so na ba, ban san samari nawa kika yi ba kafin ni, duk kika ƙi su saboda kina tunanin na fi su arziki. Dama an gaya min ɗin, ke me yasa kike so na yanzu kuwa gashi na gani. Wannan Aishan da kike ƙi kike gaya min maganganu kullum a kanta dan na tsane ta, to ta fi ki. Na tabbatar da ita na aura ba ni da matsalar komai, ko me zan ciyar da ita, kowane umarni zan bata. Saboda haka ta fi ki, wawuyar mace wadda bata iya komai ba. Kuma duk kuɗin da na kashe miki da asara da siyayyar masu tsada da kika dinga roƙa ina miki, duk sai na fanshi abuna. An gaya miki ni sakarai ne ban san ciwon nema ba? To idan baki sani ba, bari in gaya miki yau firi ba a cin kuɗi na haka siddan, ko da kai ka kawo ni duniyar. Bare ke da na tsince ki kika tsince ni da haƙorana 34 cif. Hannu ya zura cikin aljihunsa ya fito da envelope ya farke su. Kuɗi ne suka zubo daga ciki, ya ƙirga su, ya zaru wani abu daga ciki ya watsa mata sauran. Gashi nan inji tsohonki. Mun haɗu a banki na je kai kuɗi, shi ma tasa ta kai shi. Na cire kuɗin wainata da kika min asara. Canjin zan je na ci abincin da biki girka ba. Ya faɗa yana mai da uban kuɗin da ya zara da sunan kuɗin wainar fulawa. Sannan ya isa gaban dustbin ɗin da ta ce ta jefa wainar. Ya zura hannu ya laluba ya ciro ta. A leda ya fice ya jefa wa karnukansa. Ba ɓata lokaci suka hau ci, don ya koya musu cin komai, babu abin da ba sa ci. Cikin ƙanƙanin lokaci komai da komai ya kammala na karatunta. Sunanta na gaba-gaba cikin jerin sunayen ɗaliban da suka samu admission. Kusan tana zaune aka yi mata komai. Zirga-zirgar da ta yi bata kai ta kawo ba. Abinka da wanda ke da masu gidan rana. Ta riga da ta zaɓi zaman hostel ba don komai ba, don ta samu yin karatu sosai yadda ya kamata. Duk da tana ikon ta ringa zuwa a duk sanda suke da lectures sannan ta koma gida. Sannan tana son hankalinta kuma ya tattara waje guda. Sai dai kuma duk weekend za ta dinga zuwa gida. Sam Anni bata so hakan ba, don zuwa yanzu Aishan kusan ita ce mai kula da komai na Annin, hatta da kayan sawarta, kitsanta, abincinta da sauransu. Uwa uba sabo da ya shiga tsakaninsu. Tana matuƙar jin daɗin zama da ita, duk yadda take hasashen Aishan sai ta karanci ta wuce nan. Wata baiwa Allah ya yi mata ta daban, wadda ko ita ba lallai ta san da ita ba. Sai dai Annin ba ta nuna rashin jin daɗin nata ba, don kada ta rage mata ƙwarin gwiwa ko ta ji babu daɗi, don ta fuskanci sosai take son karatunta. Gefe guda kuma Amal na ɗan tafukawa kada ta fuskanci ta raina ƙoƙarinta ne ita ma. Ranar da komai ya kammala ya same ta a falon Anni, ta riga da ta saba bacci ne kawai ke maida ta nasu sashen. Tana zaune saman kujera, Annin na ƙasa tana lallaɓe mata kanta. Zanen Hausa take mata guda shida duk bayan kwana 10. Da yake Annin akwai gashi tubarkalla, kasancewarta buzuwar Bafulatana har bayan ta jelar ke fitowa. Dukkansu suka yi mishi sannu da zuwa yayin da ta mai da kai tana ci gaba da gyarawa Anni kai, shi kuma suna hira da Annin. Jifa-jifa yakan ɗaga kai ya dube ta sannan ya ci gaba da abin da yake. Tunaninsa ɗaya, ya take ji a cikin ranta a yanzu haka da ta rasa soyayyar mahaifiya, shi kaɗai ya san daɗin da yake ji a duk sanda ya zauna suna hira da Anninsa. Ita kuma bata taɓa samun irin wannan damar ba tsawon rayuwarta, amma har ta iya jure hakan ta haɗiye shi cikin zuciyarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don ci gaba da samun littafin Ɗaurin Ɓoye a tashar mata Sautin Hikima. Muna miƙa saƙon godiya a gare ku, jinjina da yabawa ta musamman. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Sautin Hikima don samun ingantattun littattafai da suke ɗauke da tsantsar soyayya, zamantakewa da rayuwar auratayya. Ku huta lafiya.